Mun ƙirƙiri manhajoji daban-daban da shafuka na yanar gizo daban-daban. Yanzu haka akwai babban manhajar mu da muke da ita yanzu tana kasuwa, shine ta adashi. Sunanta ma Adashi. In ka je Play Store ka sa Adashi, za ka ga ta fito. To ita wannan manhajar, abin da muka yi da ita shine adashi ne da aka saba na yau na kullum kullum da kuma na ɗauka ɗauka da ake yi. To shi muka zamanantar, muka mayar da shi, muka ƙirƙiro da application, muka ɗora akan Play Store da kuma Google da kuma App Store. Wanda yanzu haka mutane kusan muna da ejoji akan application ɗin sun fi 100. Kuma mutanen da yanzu suke adashi akan platform ɗin sun fi 2,000. Yanzu kuɗaɗen da aka ajiye a wannan platform ɗin tun daga lokacin da muka fara yanzu akan wannan platform ɗin kawai ya kai kusan miliyan 20 da wani abu.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, yau ma dai mun sake yin ƙoƙari mun yi muku babban kamu, inda muka kawo Ahmad Idris, shugaban kamfanin Innovate Lab. Malam Ahmad, masu kallo suna maka barka da zuwa.
Barka da.
Kuma na san za su so ka gabatar da kanka, sannan ka mana cikakken bayani akan menene ma Innovate Lab.
To, na farko dai suna na Ahmad Idris. Ni ne kamar yadda ka faɗa shugaban kamfanin Innovate Lab. Wato kamfani ne da ya shahara ta ɓangaren da ya shafi fasaha da kuma na'ura mai ƙwaƙwalwa da kuma tallafawa ƙananan masana'antu domin su yi amfani da ilimi na fasahar na'ura mai ƙwaƙwalwa domin su haɓaka kasuwancinsu. Sannan kuma muna taimakawa matasa wanda suke nema su samu aikin yi tare da samun ilimi da kuma abin da ake kira skills na kwamfuta daban-daban, irin su kamar su software development, product design, graphic design da dai sauransu.
Masha Allah. Zuwa yanzu wannan kamfani kamar me ya fi karkata a kai a cikin wannan abubuwan da ka lissafa mana?
Eh to, mun fi karkata ne a abin da ya shafi tallafawa ƙananan masana'antu don su yi amfani da fasahar zamani, wato ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa, domin su haɓaka kasuwancinsu. Shine na farko. Na biyu shine kuma muna taimakawa matasa da kuma tallafa musu ta hanyar ba su ilimi su ƙware sosai a abin da ya shafi fasahar kwamfuta da kuma na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Na'am. Misali yanzu a cikin abubuwan da ka faɗa, ka ce akwai graphic design, product design da kuma software development da kuma product management. Sannan kuma ka yi magana akan AI, wato artificial intelligence, da kuma web design. Idan muka ɗauki waɗannan abubuwan kaɗan daga cikin abubuwan da wannan kamfani naku ko kuma wato baiwa da kuke da ita wadda kuke taimakawa mutane. A ɓangaren graphic design, menene abin da kuka fi mai da hankali a kai?
Graphic design yana daga cikin abin da zai iya taimakawa mata, musamman matanmu na arewa, matan aure, iyayenmu, da su ci abinci ba tare da sun fito ba, suna cikin gidan, wato gidan aurensu ko gidajen mazajensu. So babban abin da muke mu a Innovate Lab shine muna ƙoƙarin mu ta daidai, muna daidai ƙoƙarin mu muga cewa mun yi wa mata da matasa ma dai abin da ake cewa training mai zurfi akan abin da ya shafi graphic design. Ba ma iya graphic design ba, akwai wanda ake cewa product design. Shine ina irin manhaja da kake da ita ta waya, kafin a ƙirƙiro ta a rubuta software ko code, sai an zana ta. So shi ma a ilimi ne wanda yanzu haka kana zaune a gidanka za ka dinga karɓar daloli ana biyan ka, ko kuma a nan Najeriya ma wasu biya ka a kuɗinmu na Najeriya. So ire-iren waɗannan abubuwan suna da yawa wanda mu muke yi. Kuma gaskiya babban abin da muka mai da hankali a kai shine matasa da mata. Shine babban inda muka mai da hankali a kai.
So misali in ka ɗauki kamar a AI, wato artificial intelligence, menene irin rawar da kamfanin ku yake takawa? Kowa ya sani yanzu akwai abubuwa da dama da ake iya creating ɗinsu da AI. Ku a naku ɓangaren, menene abin da kuke ganin za ku iya taimakawa a wato kamar young entrepreneurs da suke tasowa yanzu?
To na farko ka san shi AI Ba wai sabon wani technology ba ne, amma dai abu ne wanda yanzu zamanin sa ake ciki, ko ka gane? So kuma yanzu an ci gaba sosai, ko a duniya yanzu an ci gaba sosai. Akwai abin da ake cewa large language models, an yi developing din su da yawa wanda ya sa wannan harkar AI din ta ci gaba sosai. To yanzu mu abin da ya rage a gare mu Afirka ko mu nan Najeriya shine mu duba mu ga a tsakaninmu wace irin matsaloli ne, wane irin matsaloli ne suka addabe mu. Ko ba haka bane? Wanda za mu iya amfani da AI ɗin nan mu gano wannan matsalolin, sannan kuma mu ƙara hoɓɓasa wannan matsalolin, sai mu building ɗin solution wanda AI za ta iya amfani da shi.
Matsalolin.
Misali, za ka ga cewa manoma wani lokaci za ga shukokinsu suna ɗaukar wata cututtuka, wasu cututtuka wanda za ga wasu ba san wani irin cuta ba ne. Sai sun je sun siyo magunguna kala-kala har su kafin su gano, ko kuma wani sa'in ma dai ko da sun san cutar, sai sun tafi sun tafi sun sha wahala dai kafin su gano yadda za su warware wannan matsala. To yanzu za a iya amfani da AI ta inda za a iya dinga gano matsalar kai kafin ma cutar ta yi nisa. AI zai iya dubawa ya ce wannan fa shukar ta fara kamuwa da cuta kaza, saboda haka a yi maza a yi magani. Saboda shi AI abu ne wanda ilimi ne na fasahar na'ura mai ƙwaƙwalwa, amma kuma wanda yake iya tunani da kansa shi ma. Ka fahimta? So shi yasa wuri ne wanda a duniya ma dai gaskiya duk da kowa yana ta ƙoƙari ya ga sun ƙirƙiro wani solution ɗin, amma ba a ci gaban da za a ce an bar mu mu Najeriya da Afirka a baya ba. Kuma ina ganin ni dama ce yanzu da ya kamata a ce mun shiga wannan harkar sosai, saboda mu ma a ce mun ba da namu gudunmuwar, ko ba haka ba ne? Mu ma a ce mun ba da namu development ɗin saboda duniya su amfana.
Gaskiya ne.
Exactly.
Malam Ahmad, kamar yadda kai magana akan shuka ana iya gane matsaloli da kuma wani abubuwa makamancin haka. A kwanakin baya mun ga kun yi MOU da wani kamar kamfani da ake kira Make Kano Green. Menene alaƙar da kuka kulla, kuma menene kamar ci gaban da za ta kawo wa al'umma da kuma su entrepreneurs?
To wato mu dai a Innovate Lab akwai abubuwan da muke da dama, kuma ɗaya daga cikin abubuwan da muke shine mu gano wani irin matsaloli ne suka addaba al'umma. To kuma a duniya yanzu akwai wata matsala da ake cewa climate change, wato ko ɗumamar yanayi, ko kuma dai na manta ɗaya sunan da ake kiranta. To yanzu wannan matsalar a Najeriya ko nan arewacin Najeriya, matsalar ta addabe mu sosai ta inda wani sa'in ma ba ma fahimtar wannan matsalar. Kaga zafi da aka shiga irin na bana, da a ce akwai bishiyu sosai a arewacin Najeriya, da ba za a shiga wannan zafin ba. Ko ba haka ba ne? Sannan matsaloli da ake fuskanta na rashin ruwa, kaga shi zai shafi rashin manoma su samu amfanin wannan gona. Kuma kaga haka zai sa tsadar rayuwa. Ka fahimta? Sannan kuma still dai rashin ruwan nan zai sa a dinga samun matsala ta tsaro, saboda shi ne za ga makiyaya da manoma suna rigima, kuma daga nan ya zo ya zama wani abu. To su Kano, Make Kano Green, su abin da suke so, burinsu shine su shuka bishiyoyi miliyan 1
1 million trees.
Yawwa, eh. So kuma wannan abu ne fa mai kyau sosai. So shine mu muka ga to a cikin mu ma ajandan mu da vision ɗinmu da objectives ɗinmu akwai warware matsalolin da suka shafi climate change. So kuma idan aka shuka bishiyoyi miliyan 1, wato muna fighting ɗin climate change ɗin. To saboda haka sai muka kulla alaka, muka yi MOU tsakaninmu da su, ta inda mu ma za mu ba da namu gudunmuwar, mu tallafa musu daidai namu ta hanyar da dai za mu iya tallafa musu. Sannan ma su ma akwai irin ababenmu da za su shigo ciki. To alaƙar dai da muka kulla shine abin da ake cewa mutual wannan beneficial partnership muka yi da su, wanda insha Allah in ka kula dai kwanan nan ma dai muka yi wannan din, amma dai muna sa ran za mu yi abubuwa da dama da su a nan gaba insha Allah.
Masha Allah. Akwai abin da nake so mu tattauna a kai, musamman akan ɓangaren abin da ya shafi a wato fasaha, ko kuma in ce baiwa ta kirkire-kirkire, ko kuma amfani da fasaha ta na'ura mai ƙwaƙwalwa. Idan ka lura, akwai mutane da dama da suke amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa, kuma wasu Allah ya ba su ilimi ne da za su creating ɗin wani website da dai wasu abubuwa makamantan haka.
Haka ne.
Akwai kuma wasu individual organization da suke iya taimakawa su ɗauki nauyin mutum, wani lokacin har ƙasashe za a iya kai ka da sauransu. Wato a Turance za ka kama ana cewa fellowship.
Ina son za mu tattauna wannan maudu'in ba don kuma saboda kamar matasa wanda suke tasowa da suke da baiwa ta abin da ya shafi kirkira. Na san akwai wani fellowship da ka samu kwanan nan ba daɗewa. Menene amfanin wannan fellowship din, kuma wace irin nasara ka samu lokacin da ka same shi? Ina son ka mana sharing din wannan.
Kwarai da gaske, akwai damammaki da yawa da matasa gaskiya ba su sani ba. Kuma ba wani abu ne saboda ba su sa kansu ba ne, ni ana tunanin. Saboda duk yanzu haka idan ka shiga shafukan yanar gizo ka ɗan yi searching na opportunities haka da ya shafi matasa, ya danganta dai daga yanayin fannin da kake. Za ka ga cewa akwai damammaki da yawa, ko ba haka ba ne? Although ni gaskiya na daɗe da shiga wannan fellowship ɗin da kake faɗa. Akwai wato ƙungiyar da ta shafi wannan World Economic Forum ake cewa, suna da wani initiative ko fellowship ɗin kamar yadda kake faɗa, wanda ake cewa Global Shapers Community. Wato wannan ƙungiya ce ta mutane waɗanda suke Shapers Community, wanda suke ya ake cewa ne, shaping ɗin al'umma ko kuma community ko environment ɗinsu. To ƙungiya ce da take kusan membobi 10,000 a duniya in ba su fi ma. Suna ƙasashe kusan 100 da wani abu. Kuma ƙungiya ce wadda wannan World Economic Forum ɗin take ɗaukan nauyi. So gaskiya dai na samu damammaki ta sanadiyar wannan ƙungiya. Kuma dai bayan haka dai ta sanadiyar wannan kamfani nawa na Innovate Lab, na samu wasu other benefits ɗin. Ko ba haka bane? Kamar akwai wani tafiya da muka yi Kenya da Facebook ta ɗau nauyi, ko ba haka bane? Akwai tafiya ma da na so ne America da Google ta ɗau nauyi, visa ce kawai ban samu ba. Kamar last year kuma akwai tafiya da muka yi Algeria. Mun je African Startup Conference. Wato taro ne na ƙananan masana'antu masu amfani da fasaha na Afirka. Ire-irenmu da kuma ire-iren sauran kamfanonuwa da suke Afirka, amma dai zaɓaɓɓu, ba kowa da kowa aka ɗauka ba. To kaga waɗannan abubuwa ne wanda idan mutum ya fara ya ɗau wata alƙibla, zai iya samun damar ya dinga amfana da su. To amma dole sai ka ɗau mataki, ka ɗau wannan hanya.
So misali, ka san abin da ya sa na ɗauko kalmar nake so mu fayyace ta? A cikin wannan tafiye-tafiyen da kai, akwai wasu sisin kwabo da ka kashe, ko kuma a irin fellowship nan ne da ake samu, kamar in ce 100%, wanda za ka ga tun daga accommodation, feeding, transportation, hatta kuɗin mota da za ka hau zuwa airport, za ga wasu suna dawo da shi su ce ma gashi nan za su biya ka.
Eh, ƙwarai ƙwarai da gaske, damammakin nan suna da yawa. Da yawa daga cikin ababen nan da muke zuwa, wasu kuɗin wasu da kaina nake biya na je, amma kuma da yawa na samu waɗanda kuma gaskiya biya mun.
Ina Nufin kamar ba wanda ka je ba, ba wai seminar nake magana ba. Ba seminar ko wani program ko wani abu da kai, kamar ina magana ne akan fellowship ɗin da ka samu.
Fellowship ɗin da ake biya, paid fellowship. Na gane, ƙwarai da gaske, 100% ake su suke ɗaukar.
So yaya ka ji irin ɗan token ɗin da ake ɗan bayarwa bayan an
A gaskiya aba hawa ko kai yanzu a ce yanzu za a tura kai wata America ko wata China ko Japan, kuma an biya ma tun daga gida da Kano ka shiga ka je Aminu Kano, kuma daga Aminu Kano maybe in ma Abuja za ku je ko Lagos, daga nan za ku bar ƙasar gaba ɗaya kyauta, ka je ka zauna a five star hotel, malam. Jirgi kana first class, kuma ba irin ƙananan jirage ba, su Turkish Airlines, su Emirates Airlines, ka fahimta? Abu ne mai daɗi gaskiya, kuma wannan abu ne wanda yana ƙara wa mutane ƙarfin gwiwa saboda su ci gaba da
Ran da ka fara jinka ran da ka fara jinka da sunan yau gashi ka tashi, mail aka yi ma ko kuma a ka gani ta account ɗinka na Instagram?
Eh, mail ne.
Fellowship ɗin farko da ka fara samu.
Yawanci har ai email da kake gani.
Na farko da ka fara samu.
Na farko da na fara samu email ne gaskiya, amma ta inda na gan shi ni a online na gan shi, a internet na gan shi kawai, na yi apply na cike. Kuma suka duba.
Ina nufin bayan ka cike, ba process ɗin cikewa ba. Bayan ka cike ka yi komai, yaya ka ji lokacin da ka zama ɗaya daga cikin
Gaskiya kawai ina ga lokacin ma dai ya aka yi ne, kawai dai da yamma haka na dan buɗe kwamfuta ta kamar yadda na saba, saboda kullum ina tare da kwamfuta ka. So kawai sai na ga email. I think ma first wannan shine first tafiyar da na yi ma ta Kenya. Wannan na Facebook ne ma. Wallahi kawai na ga email cewa an yi selecting ɗin, ina daga cikin waɗanda za su tafi Kenya. Za a je a yi, akwai TechCrunch, suna daga cikin manya-manyan TechCrunch.
Asali ma jarida ce online, kamar website ce da suke abin da ya shafi labarai na harkar technology a duniya.
Publishing.
A nan Silicon Valley suke, nan cikin America, a nan suke. Kuma suna duk shekara suna da wani abu da suke yi na TechCrunch Startup Battlefield, wato wani guri ne, wani taro ne da wayannan ƙananan masana'antu masu amfani da fasaha suke zuwa domin su yi gogayya da juna, su yi competition na pitching, su zo su tsaya gaban mutane su faɗi abin da suke yi, sai a duba a ga su wane ne suka fi wannan solution ɗin su ya fi, ka gane? Sai a ɗau kuɗi a ba su top 3 ko wani abu. So wannan taron da Facebook suka shirya, sun shirya shi ne saboda mu je wannan taron da za yi na TechCrunch, sannan kuma su ma za su ƙara mana wani ilimi da suka yi a wannan lokacin, abin da ya shafi ɓangaren digital marketing da kuma software da kuma abin da ake yi ɓangaren na community building suka mana a lokacin. So gaskiya email ɗin was one of, I will say, one of the best email a rayuwata, kuma har yau ina son ganin irin wayannan emails ɗin.
To Allah ya karo, Allah ya karo dubu dubun su.
Amin, amin yaro.
A masu kallon mu, a mana afuwa, za mu tafi hutun rabin lokaci domin mu ba baƙon mu ruwa ya sha.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Malam Ahmad, ka gaya mana irin alherai da kuma a daɗi da aka ji na yadda aka more kaɗan daga cikin irin fellowship ɗin da aka samu. Ka taɓa samun wani award ne ko wasu abubuwa makamanta haka a cikin irin wannan gwagwarmayar da aka yi?
A sosai ma, gaskiya mun samu alheri daban-daban. Kwarai na samu award ba ma ɗaya ba. Kusan zan iya cewa na samu award akalla ya fi guda biyu ko uku, sun kai hudu, uku ko hudu haka. Sannan kuma abin da ya shafi alheri, shi ma dai an samu daidai gwargwado.
Masha Allah.
Kuma dai insha Allah ana kan samu ma, ana ci gaba da samu.
Masha Allah. Kafin Allah ya baka nasarar initiating din Innovate Lab, wani irin gwagwarmaya aka yi, kuma da yamma ka iya samun asasa wannan wato kamar in ce kamfani da kake shugabanta yanzu?
Eh to, gaskiya ni gaskiya tun ina dan matashi na kawai na zamanto ina da sha'awar kawai mu'amala da kwamfuta, na'ura mai ƙwaƙwalwa. Kusan ma dai zan iya cewa tun shekara ta 2011 nake sana'a da ta shafi harkar kwamfuta. So muna cikin waɗanda muka fara tura wa mutane wannan waƙa a cikin waya ta hanyar infrared. Daga baya da aka kawo memory card, muka zo muna tura musu ta hanyar memory card. Daga baya ma muka zo muka aka fara, lokacin tun farko internet ma bai zama ruwan dare ba. Daga baya muka zo muna yi wa mutane settings na internet. Lokacin ma ba kowace waya ce take browsing ba. Za mu maka configuration a wayarka, ka je ka dinga browsing, saboda a lokacin kusan ma dai wayar ma kanta ba kowa ne, ba kowa sai wani da wani. Daga baya dai da ta zamanto ruwan dare, still muka ci gaba da wannan abin. So tun a lokacin nake abin da ya shafi, nake amfani da kwamfuta da abin da ya shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa, nake cin abinci da ita. To kuma har sai aka zo zamanin da kuma na zo na koyi abin da ake cewa graphic design, na zo na koyi software development, wato muke kirkiro wa mutane manhaja da kuma shafukan yanar gizo da kuma muke wa mutane su flyer da dai sauransu. To sai hakan ya sa na ji ina sha'awar na dinga kuma koya wasu, saboda su ma su samu ilimin wannan ilimin da na samu, su ma su je su ci abinci. To sai muka kirkiro wata ƙungiya ta 'yan tech, wato ire-iren mu kenan, da kuma waɗanda suke da so su shiga harkar tech. Muka kirkiri ƙungiyar, muka sa mata suna Code Pyramid. Wannan Code Pyramid muka sa mata suna.
Muka sa mata?
Har yanzu tana nan. Ko shekaran jiya kai muka yi taro da muke yi na wata-wata. Tun 2016 muka fara. To bayan mun kirkiri wannan ƙungiyar kuma dai haka dai muka ci gaba da abubuwa dai, sai muka zo muka ce to okay, ya kamata a yi kamfani.
Wanda shi wannan kamfanin shi zai ɗauki wannan ƙungiyar da dai kuma wasu abubuwa da ya shafi tallafawa, kamar yadda na faɗa, ƙananan masana'antu masu amfani da kimiyya da fasaha da kuma dai mutane wanda suke nema su samu sana'a ta hanyar amfani da ilimin da ya shafi ilimin kwamfuta, kamar yadda na maka bayani a baya. To haka dai abin ya taho ya taho, kuma har Allah ya kawo mu ga wannan gabar.
Alhamdulillah, an yi gwagwarmaya sosai kuma an yi nema. Amma a zuwa wani lokacin zuwa yanzu, wane ne mai gidanka?
To gaskiya ni ina da iyayen gida, zan ce ne daban-daban, ko ba haka bane? Saboda ni mutum ne wanda in dai ka girme ni, kawai ni kawai kai mai gida na ne.
Eh, in muka ce mai gidanka kamar
Ok, so inda na fi bincike gaskiya a yawanci a social, ba kawai iya social media ba ne, ina bincike a yanar gizo sosai gaskiya. Ina amfani da Google musamman. Kai ni kusan ma kusan ko da yaushe Google ɗina a buɗe yake. Da wani abu ya faɗo min, kawai zan tafa. Daga nan ne ta bincike har sai na ƙara ilimi na gano. Daga kuma ina yawan kallon YouTube video sosai gaskiya. Ne ta kallon YouTube video saboda koyi abubuwa ko na ƙara samun fahimta game da wani abu wanda yake nema ya bani wahala ko nake koyi ko kuma dama bincike
So misali idan ka ɗauki tun daga kan YouTube videos ɗinka da kake kalla da waye, a zuwa yanzu na san akwai mutane da yawa da kai mu'amala da su, a waɗanda suke 'yan Najeriya da kuma waɗanda kuka haɗu da su a ƙasashe da kaje. Zan iya cewa kamar waye role model ɗinka, irin wanda ko da a YouTube ne ka fi bin sa, wanda ka fi ƙaruwa da iliminsa?
To gaskiya ina da role model. Wannan kuma abu ne wanda ko duk wani wanda ya san abin da yake ya kamata a ce yana da shi. Kana da wanda mutane mutumin wanda kake gani, wanda kuma ko da baka san shi ba dai yana nesa, wanda rayuwarsa take burge ka, kuma yayi abin da ya baka sha'awa, kuma kai ma kana so ka irin wannan abu. To gaskiya ina da su da ɗan dama. A nan gida Najeriya gaskiya ina da role model ɗaya biyu haka. To ban san daina ko wasu dole sai na kira
Ai muna son kai mention ɗin suna ne ba don kuma saboda ka san shi Bahaushe ya ce ya yaba kyauta tukuici.
Haka ne, haka.
Kuma wannan zai ƙara kai ma yanzu ai abin da baka sani ba, kai ma role model ɗin wani ne. Akwai wanda yanzu yana gefe, rayuwa ka yake gani da yadda kake ƙoƙari kana naci, kai ma kana bincike, kai ma kana taimakon wasu, saboda haka shi ma yanzu kai yake kwaikwayo. To ta yaya za ka bashi confidence in bai ji kai ma kana da wani wanda kai ma ka sa a gaba ba?
Haka ne, gaskiya ne. To wannan role model ɗina gaskiya Elon Musk ne. Ka gane? Saboda asalinsa dai duk da farin fata ne, amma ɗan Afirka ne, ɗan South Africa ne. Kuma kaga irin abubuwan da ya a rayuwar nan a duniya, kuma wanda yake kan yana daga cikin mutanen da yake da dogon tunani da dogon buri. Ko ba haka ba ne? Yanzu ɗaya babban burinsa shine ya za a yi a ɗau mutane daga wannan duniya tamu ta Earth a je Mars, wata duniyar da ta shafi da take cikin wannan Duniyar sama.
Duniyar sama kenan.
Kuma yana ba ƙaramin ƙoƙari yake ga yayi wannan abun ba. Bayan ita yana da kamfani da ya shafi motoci wanda suke tuƙa kansu kuma suke amfani da wannan wutan lantarki. Yanzu ya siya kamfanin nan da aka fi sani da Twitter, wanda yanzu ake kira X. Ko ba haka bane? A da can baya ya ƙirƙiro kamfanin, ɗaya daga cikin kamfanonuwan da suka sa aka fara iya biyan kuɗaɗe daga ƙasa zuwa ƙasa. Banda banki. Lokacin in dai zaka biya kuɗi dole sai ta banki, amma yana cikin mutanen da suka ƙirƙiro kamfani mai suna PayPal, wanda har yanzu kamfanin na nan. Suka sa ta dalilin wannan kamfanin wasu sun faɗaɗa wannan ideas, abubuwa da yawa yanzu sun fito. So gaskiya yana cikin mutanen da suke burge ni, kuma yadda yake tafiyar da abubuwansa ni yana ban sha'awa, kuma yana cikin babban role model ɗina gaskiya.
So misali in ka dawo nan gida Najeriya, shi ma na san maybe ba za ka rasa mutum ɗaya biyu wanda su ma kake ganin sun taka rawar gani.
Musamman maybe ko a ɓangaren ku na 'yan tech ko kuma wasu abubuwa da suka shafi mu'amalar rayuwa. Wane ne wanda zaka ba mu sunansa?
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent.
Hajji Salma Collection, gidan ado da fita kunya a fannin sutura.
Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent.
Sutura na ɗaya daga cikin abubuwan da ke jan hankalin mutane matuƙar kin yi sa'ar samun sutura irin ta fita kunya, kamar irin su Shuwarix Lex da irin su Jewel Lace, takalma da jakankuna irin na kece raini, irin waɗanda katafaren shagon Hajji Salma Collection ke samarwa abokanan hulɗarsu a ko'ina a faɗin duniya.
Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show.
Daure ki ziyarci guda daga cikin shagunan Hajji Salma Collection da ke lamba 3 Ijaya Street da ke jihar Legas, ko kuma shago mai lamba 24 da ke kasuwar Kantin Kwari, gidan Gwalandi, kusa da Alin Dubai da ke kan titin IBB, domin tabbatar da irin kyawun da Allah ya yi miki ta hanyar yin kwalliya da irin kayan da muke shigowa da su, ko kuma ku tuntuɓe mu ta lambobin waya kamar haka: 07068149369, ko kuma 08073712491, ko kuma 09131999919 domin zantawa da jami'anmu tare da tura muku sahihan hotunan kayan da muke da su. Kuma da zarar kun biya kuɗinku, za ku ga kayanku a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Arewa Talent, Arewa Talent Show.
Wannan wata dama ce da zaka ko kuma zaki iya tallata kayanki ta cikin shirin Arewa Talent Show, wanda kamfanin Tibilas Media Concept mai tarin mabiya a kafar sada zumunta ya ɗauki nauyin kawo muku.
Ok, to sai dai kawai in sarrafa maka shi, zan iya cewa based on inda nake. Kaga yanzu kamar a Kano akwai babban wanda muke mu'amala da shi. Kuma zan iya cewa shi ma dai role model ne, duk da dai kusan abokin aiki ne. Mun yi, zan iya cewa businesses kala-kala tare, kuma still ina mai kallon ubangida, amma kuma ina mai also kallon role model. Kamar yanzu a Kano akwai wannan Muhammad Bello Kano, wanda kowa ya fi sani da Bello Kano.
Bello Kano.
Eh, to a nan kuma Najeriya ko kuma a wasu jihohin ga kamar a Abuja, akwai mutanen da su ma nake wa kallon role models, suna nan da yawa. A Lagos ma haka. So kawai idan na ce zan kira sunayensu.
Eh, mutum uku muke so ka kira mana.
Oh, okay. To a Lagos akwai Eh, akwai, duk da ma dai yanzu bai ƙasar.
Lagos ko?
Yanzu ya ma kusan ya koma ma ya zama a America. So mun suna da kamfani, sunan shi Ridwan.
Redwan.
Ko ba haka bane? Eh, Ridwan ya shi ma ya fara wani kamfani da ake iya da idan ka bar ƙasa, misali saboda matsalolin da mutane suke fuskanta.
Eh, misali Sunan zaka ba mu, za mu zo kansa.
Eh, Ridwan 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 Olalere sunan shi.
Da me Na'am. Olarele.
Eh, sunan shi. Eh, shi wannan a
Sai kuma kayi magana Abuja.
Eh, Abuja kusan mutum biyu ne zuwa uku shi ma, amma dai zan iya cewa on top of my head, wanda zan iya cewa role model ɗina ne, yana burge ni gaskiya. To gaskiya a gwamnati yake, so wansan da kira sunansa.
Ok, to shikenan, ba da mu ɗauki mutum biyun nan.
Tunda a gwamnati
Mu ɗauki mutum biyun nan misali daga cikin waɗanda ka faɗa. Ko kuma in ce ka ba mu mutum uku, wanda ɗaya za mu iya kiransa da Elome, kamar yadda ka faɗi irin abubuwan da yi. Sannan ka ba mu Bello Kano, sai kuma Ridwan Olarele. Wane ne Bello Kano, kuma menene abin da ya initiating, ko kuma wasu abubuwa da kake ganin ya ba da gudunmawa akai har ya sa yake burge ko kuma ka ɗauke shi a matsayin role model?
Eh, to gaskiya na ɗaya mutum ne wanda he's very dedicated, he's very committed, ka gane? Mutum ne mai kaifin basira gaskiya. Allah ya bashi baiwa ta kasuwanci. Ka gane? Kuma yana iya daga babu ya mayar da ita wani abu. Yau yanzu a ce nan ba komai a hannuna, Bello zai iya sa kawai kaga wani abu ya fito.
Ta yaya?
Kawai baiwa ce da shi. Zai iya kirkiro da idea, ka gane, ya fitan ma da wani abu kawai inda baka tunanin cewa za a ma samu alheri, za ga ya fito maka da wani abu, ka gane? So yana daga cikin abubuwan da nake koya a gurinsa da ma zan iya cewa har yanzu ina koya. Ka gane? Kuma jajirtacce ne, idan ya sa abu gaba sai ya gama. A Cikin abubuwan da ya yi, duk da ma dai ya fara daga nan kasuwar Farm Center, kowa ya sani, amma ka san har yanzu shagunansa da yake a wannan na kasuwa har yanzu suna nan, sun fi shekara 10. Yanzu ma shi yake mu'amala da su ba, ƙannensa ne da 'yan uwa suke amfana. Ya yi kasuwa, ka sani, ko ba haka ba ne? Ya yi harkar POS, kusan branch sun fi 20 a Kano, ko ba haka ba ne? Ga kuma banki ma da yanzu yake da ita, Bell Bank, wacce kuma insha Allahu a nan ba daɗewa ba mutane za su ƙara samun ƙarin bayani a kanta kuma su amfana da ita. So ya yi abubuwa da yawa gaskiya, kuma yana kan yi. So yana cikin abin da yake burge ni da shi gaskiya.
Masha Allah. Masha Allah. Malam Bello Kano, sai a ci gaba da ƙoƙari, a ci gaba da jajircewa, kuma Allah ya ci gaba da dafawa. A sai mu koma mu ɗauki kamar Ridwan da kai magana daga garin Lagos. Menene ya haɗa alaƙa tsakanin mutumin da yake Kano da kuma nan Lagos?
So shi Ridwan, lokacin da muka fara wannan ƙungiya da na gaya ma ta NTech, wato Code Pyramid ɗin nan, su ma bacin mun fara sai suka fara wata tasu, ana ce mata For Loop sunanta. To sai suke neman wanda zai musu jagorancinta a Kano. Sai sunana ya zo, suka ɗauke ni a matsayin jagoran wannan kamfanin. To tun a lokacin da muke kyakkyawan alaƙa da shi gaskiya, har ya zo ya buɗe wani kamfani ana ce masa Lemonade Finance sunan kamfanin. Yanzu wannan Lemonade Finance ɗin nan, su aikinsu shine da yawa daga cikin 'yan Najeriya idan suka bar Najeriya, turo kuɗi gida yana ba su wahala. In 'yan uwa ba lafiya, ko kuma suna so su yi wani project da ya shafi nasu ko na 'yan uwansu, ko gini za su yi ko wani abu dai, kawai dai su turo kuɗi yana da mugun wahala. Sai suka buɗe kamfani ana ce masa Lemonade Finance, kuma dai Allah ya sa kamfanin ya samu karɓuwa. Daga Canada da Europe, Ingila kenan, da ƙasashen da suke cikin Europe, Germany, Italy da sauransu, da kuma America, za ka iya turo kuɗi a gida Najeriya cikin sauƙi.
Ba tare da ka sha wahala ba.
ba tare da ka sha wahala ba. To yanzu haka ina gaya ma, kamfanin ya ma ƙara samun lasisi a ƙasashen Asia irin su China da India da su Japan. Kuma gaskiya mutum ne wanda nake gaya ma shi bai ma surutu, baya ma wani social media sosai. To amma yana da kaifin basira. Kuma idan ya ɗau matsala in ya warware ma ita, kai da kanka sai ka yi ta mamaki ya aka kai baka gano wannan abun ba, amma kana ganin yana gaya ma kuma sai ka gan shi a zahiri ya fito. To yana da cikin mutanen da suke burge ni gaskiya, kuma da babban abin da ya sa na ɗauke shi a role model kenan gaskiya.
Masha Allah. Alhamdulillah, masu kallon mu, za mu ɗan ƙara tafiya hutun rabin lokaci, a dakace mu.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Malam Ahmad, saboda yanayi na lokaci, akwai wata tambaya da nake so na ma wadda tana da mahimmanci sosai, kuma na san da yawa masu kallo za su so su ji, tunda muna ta magana ne akan abin da ya shafi fasaha da baiwa ta abin da ya danganci wato na'ura mai ƙwaƙwalwa da wadda Allah ya baka ilimi akai sosai. Akwai wani abu da ka taɓa ƙirƙira ko ka taɓa initiating wanda kake proud da shi har zuwa yanzu?
Ƙwarai, na yi abubuwa da dama gaskiya. Ka gane? Amma babban abin da nake alfahari da shi shine wannan kamfani namu na Innovate Lab. Saboda abin da muke yi na taimakawa mutane da rayuwar mutane da 'yan kasuwa da kuma mutane haka gama gari. To amma kuma gaskiya mun yi abin da ya shafi mun ƙirƙiri manhajoji daban-daban da shafuka na yanar gizo daban-daban. Yanzu haka akwai babban manhajar mu da muke da ita yanzu tana kasuwa, shine ta adashi. Sunanta ma Adashi. In ka je Play Store ka sa Adashi, za ka ta fito. To ita wannan manhajar, abin da muka yi da ita shine adashi ne da aka saba na yau na kullum kullum da kuma na ɗauka ɗauka da ake yi. To shi muka zamanantar, muka mayar da shi, muka ƙirƙiro da application muka ɗora akan Play Store da kuma Google da kuma App Store. Wanda yanzu haka mutane kusan muna da ejoji akan application ɗin sun fi 100. Kuma mutanen da yanzu suke adashi akan platform ɗin sun fi 2,000. Yanzu kuɗaɗen da aka ajiye a wannan platform ɗin tun daga lokacin da muka fara yanzu akan wannan platform ɗin kawai ya kai kusan miliyan 20 da wani abu.
Na mutane.
Na mutane wanda kawai suna nan suna ta juya su, suna wasu zo su karɓa, wasu su yi ajiyan kullum. Ka gane irin wannan abu?
Eh.
To yana daga cikin babban abin da yake bani Farin ciki shine na ga muna ƙirƙiro abu kuma mutane suna amfana da shi, suna jin daɗinsa. Bacin haka ma dai muna da wasu, akwai wanda muka yi kuma na ma'aikata, wanda shi kuma zai duk ma'aikacin da yake nema ya ɗau bashi, misali yana neman wasu ɗan kuɗaɗe kafin a biya shi albashi, zai iya zuwa ya ɗauka nan take kuma kamfani su bashi.
Kamar irin quick loan kenan da za ka
Kamar quick loan, IOU system. Sunan platform ɗin PostPay. In fact, abin da ya kai ni Algeria shine wannan PostPay ɗin.
Domin ka je ka koyo yadda ake.
Eh, a'a, sun zaɓe mu ne saboda mun yi amfani da AI, artificial intelligence. Sai suke nema a Afirka wani irin startup ne, wato ƙananan masana'antu masu amfani da fasaha wanda kuma suke amfani da AI a cikin fasahar tasu. Sai suka gayyaci mutane da yawa suka yi application haka, sai suka zazzaɓa, su ne suka yi selecting ɗinmu. Daga nan Kano muka tashi muka tafi. Kuma wannan application ɗin gaskiya yana cikin wani babban application ɗin da nake alfahari da shi gaskiya. Bayan shi dai gaskiya mun yi abubuwa da yawa, mun yi wa gwamnati ma abubuwa da yawa. Ba zan kira dai sunan gwamnatin ba dai, amma yanzu akwai application ɗin da muka yi da haka da muke ta wa gwamnati karɓa haraji. Ko ba haka ba ne? Saboda abubuwa yanzu jihohi sun fahimci cewa kuɗin da ke zuwa daga gwamnatin tarayya ba zai isa ba. Dole su ma su ƙara internal revenue kenan. So yanzu ana ƙoƙarin a ga yadda za a gyara a samu kuɗaɗen shiga daga jiha. So shine muka yi application wacce yanzu ana amfani da ita a wata jiha, wacce kuma dai muna ita ma alfahari da ita.
Masha Allah. Yanzu misali akwai wani tsari da kuke da shi ne wanda kamar kuke iya yin classes ko kuma kuke iya ɗaukan mutane waɗanda kamar misali a ce fresh, wanda bai da ilimin komai, kamar wanda suke gama secondary school, irin sun yi JAMB ko wani abu makamancin haka, mutum bai ɗan ci gaba da makaranta ba. Ka san wasu za iyayen suna so su ɗan kai su wani guri da za su zama ƙwaƙwalwarsu tana ɗan samun ilimi. Akwai wani tsari da kuke da shi wanda kuke ɗaukan classes haka kuke koyarwa ko kuma ya?
Eh, ƙwarai, muna da tsare-tsare daban-daban gaskiya. Kusan kullum ma akwai form da flyer da muke fitarwa kusan kullum. Idan musamman ma ga waɗanda suke nema su yi IT ko su yi internship, 'yan jami'a kenan. So su ma muna ɗaukar su. Muna ɗaukar corpers. Akwai training da ake yi kuma na irin waɗanda ba su san komai ba suke so su fara. Saboda yau su koyi wani abu wanda za su iya zama da ƙafarsu. Ka gane, ya zamanto maybe ko suna ɗan software design ne, ko suna website design ne, ko graphics, ko video editing da sauransu. Duk muna iya yi musu, za su iya zuwa gurinmu. In dai suna bibiyan mu a shafukan yanar gizo za su ga lokaci-lokaci muna ɗan posting kuma muna sakawa. Saboda abin yana amfani, muna amfani da lokaci da kuma kwanaki na wata da sauransu. To amma dai muna da su gaskiya, muna da su ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Eh.
So yanzu aka samu wani wanda yake so ko wata wadda take so tana so ta yi joining ɗin ku dan ta koyi wasu abubuwa da kuke ko kuma abubuwan da za ta taimaki kanta tun daga kan karatu ko wani abu makamancin haka, ta ina za ta fara?
Eh to, na ɗaya kawai ta shiga Instagram, kawai kusa Innovate Lab. Ko ba haka ba ne? Innovate Lab ɗin is ENO. ENOVATELAB. Innovate Lab. Idan ka sa Innovate Lab, duk wani information ɗinmu na nan da lambobin waya da email. Sannan kuma kawai ka mana DM. Saboda mu 'yan digital ne. Kana mana magana za mu maka amsa, za mu baka amsa. Kuma in dai abu ne da ya shafi za ka zo, sai mu gayyace ka, ka zo ofis ɗinmu, mu ƙara ma, mu baka ƙarin bayani. In kuma kawai flyer za mu tura ma da sauran wani information, shi ma za mu iya maka. Kaga idan ka gamsu sai ka zo ka fara training ɗinka a gurinmu. Sannan za a iya samun mu ta TikTok. Muna gaba ɗaya social media, Instagram, LinkedIn, Twitter, Facebook, har YouTube muna nan. Kawai in ka sa Innovate Lab za ka ga mu. Sannan za ka iya zuwa website ɗinmu, wato shafin yanar gizo a www.innovatelab.org, org, .org kenan. Zai kai ka shafin yanar gizo. Ko kuma kawai ka kira lambar wayanmu 08033730881.
Masha Allah. Masu kallo, za ku iya samun Ahmad a wannan lambar. Kamar yadda ku sani, Ahmad ƙwararre ne kuma gogagge Wanda ya samu horo ta fannoni da dama da kan fellowships da ya shiga da irin seminars da abubuwa da dama a ɓangaren abin da ya shafi kirkira da kuma fasaha ta abin da ya danganci ilimin kwamfuta da kuma AI, wato artificial intelligence. Malam Ahmad, ga kwamfuta a kusa da mu. Na san ba mamaki ko akwai wani tsari da kuke da shi, tunda akan iya samun wani wanda yanzu ya gama makaranta ko ta gama makaranta ba su taɓa amfani da kwamfuta ba, kuma iyayensu ko kuma a'a makarantar da suke zuwa suna son su koyi wani tsari mai kyau ko kuma wani abu mai kyau wanda za su zama su ma za a yi gogayya da su a gaba. Menene abin da za ka ce akan abin da ya danganci ilimin kwamfuta da kake da shi?
Eh to, gaskiya muna da tsare-tsare. Misali, akwai wanda muke yi wa mutane kamar private tutorship. Shine wanda za mu maka a gida da yaranka ko kuma in ma yara kawai kake so su yi attending. Shi ma muna yi. A cikin muna yin courses da dama. A wannan yanzu kwamfuta ta ce. Yanzu a cikin courses ɗin da muke yi, ka gane, mutane da yawa tabbas da gaske ba su taɓa, wasu ba su taɓa ma riƙe ta ba, ba su taɓa amfani da ita ba, su san yadda suke take ake sarrafa ta ba, amma ba ta da wahala wallahi. Ka gane, abu ne wanda in ka sa kai kuma yau da gobe kafin ka sani ka goge. Yanzu kamar wannan private tutorship ɗin muna da clients, wato kwastomomi, har ministoci muna da su. Ko ba haka ba ne? Har kwamishinoni muna da su, 'ya'yansu da kuma 'yan uwansu da dai mutane haka na jikinsu. Ana zuwa har gida, mutanenmu suna musu private tutorship. Ko ba haka ba ne? Sannan mu a karan kanmu mu kuma sai muke zuwa kamar gidajen marayu da kuma irin makarantu na gwamnati.
Wato kamar kuna payback kenan.
Sosai sosai. Ai babban ni abin da yake bani wannan a rayuwa shine na ga kawai na koya wani wani abu ya tafi shi ma can ya je yana cin abinci da shi.
Masha Allah.
Ko ba haka ba ne? So yana daga cikin abubuwan da muke koyarwa irin su cloud computing, machine learning da dai sauransu, wanda kuma kwamfuta ce zaka zauna kawai zaka sarrafa irin wannan abubuwan ba tare da, ka gane, kana zaune zaka sarrafa kuma zaka gani a zahiri ya fito. Ko ba haka ba ne? Saboda da iyayenmu sun ɗauka dole kafin ka ci abinci sai ka fita ka tafi kasuwa ko ka je ka yi noma. Yanzu amma zamani ya zo, wasu da waya ma yanzu suke cin abinci, yan TikTok da sauran social media.
To ko za ka taɓo 'yan mining ne?
To da kuma yan mining.
Miners, miners, Yan mining, mining, dab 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 dab.
masu tapping.
Ka san wallahi haka fa. Wani ya ce dai shi hannunsa har ciwo yake, yana ta haka.
Eh to.
Yana ta haka.
Ka san kuma wannan abu ne.
Amma na ga wani hannu biyar ma fa ya haɗa yake ta haka.
Ka san yanzu wannan mining ɗin nan da kake gani ɓangare ne da ya shafi ɓangaren crypto da blockchain. Shi ma wani wuri ne mai faɗin gaske wanda kuma da gaske mutanenmu za su iya amfana daga ciki.
To amma mu ɗauko magana ma mining ɗin in general. Misali, ina ma so mu ɗauko maganar mining in general. A matsayinka na ƙwararre a ɓangaren da ya shafi fasaha da kuma kwamfuta, wai menene mining ɗin nan kuma menene amfaninsa ga mutane, sannan wani irin shawara za ka bayar?
To gaskiya, ka gane, babban ta yadda zan yi misali da mining shine yanzu kamar misali gida za a gina. Ka gane, kamar ni ne zan gina gida, sai in ce to kowa zai siya bulo ko kuma ga bulo nan, ko ka gane, mutane su zo su yi karo karo.
A siyi siminti.
A siyi siminti da bulo ko kuma dai da bulan da ya ka gane. To amma bulan idan ka zo kafin a siyar da bulan, ko ba haka ba ne, kafin in gina wannan gidan, wannan bulan kafin a sayar da shi, misali in dai aka gama haɗa bulan nan, zan siya bulan nan a 1,000. To amma kai yanzu zaka iya zuwa ba tare da ko sisi ba, zaka iya haɗa ka sarrafa bulan nan. Amma kawai iyakaci abin da zaka yi kullum shine ka dinga zubawa ga ƙasa nan da yashi da komai na baka, kawai ka dinga zubawa mata ruwa kullum.
Shine wannan dab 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 ɗin da za ka gana ta yi.
Zuwa wani lokaci. To kawai idan ka zuba In ka zuba mata ruwa har zuwa lokacin da bulan zai zama za a iya mayar da shi bulo.
Minus.
Kaga idan bulan nan ya zo inda zan yi wannan ginin, ka kai kuma ka samu kuɗi 1,000 nan. To wannan zuba ruwan nan shine mining. Amma kuma gaskiya ya fi haka faɗi. Kawai dai misalin nawa ne is the best example da nake da shi yanzu, ka gane. To amma mining abu ne wanda gaskiya ni ba zan hana wanda suke yi ba. Ka gane, kuma wanda suka ce ba su yi ba su ma ba zan ga laifinsu ba. Amma gaskiya wani zamani aka zo ne wanda yana da kyau mutane su fahimci menene na'urar da ko fasahar da take ƙarƙashin ko kuma take bayan abin da suke yi.
So Allah ya ci gaba da ba mu sa'a. Kuma gaskiyar magana wanda suke ni na ganin kamar ya fi mutum ya je ta kallon shirita da shirme a social media.
Saboda in ka kalla daga lokacin da aka fara mining nan sosai, status ma an rage gani.
Haka ne wallahi.
Sabanin da za ka ga mutane sai su kwana suna live video on TikTok, suna ta kallon shirme a Facebook, suna ta kallon waye-waye da sauransu makamancin haka. Amma yanzu kaga koma dai menene, ai an ba su aikin yi, kuma gashi nan dai suna dan samun abin da suke samu.
Kuma ni babban abin da nake so mutane su fahimta shine akwai abin da ake cewa digital economy. Ko ba haka bane? Abu ne wanda kowa zai iya amfana da shi. Mining ɗaya ne daga cikin kawai wannan cikin digital economy din. Akwai damammaki da yawa da mutane za su iya amfana da shi, kawai su je su ƙara wa kansu ilimi saboda su ma su iya taka nasu rawa a cikin wannan harkar. Amma wannan harkar da muke ciki tana da mugun faɗi, kuma ba mu da yawa a cikinta, mu 'yan Najeriya, ko in ce mu 'yan arewacin Najeriya, ko ba haka bane? Yanzu akwai wani wannan da gwamnatin Najeriya suke na 3 million tech talent, 3MTT. Wato za su yi training ɗin miliyan mutane, matasa miliyan 3, saboda su zamanto yanzu za su iya aiki daga Najeriya ana biyan su dala, ko kuma a Najeriya ma dai su samu aiki. Wannan gwamnatin minista Dr. Bosun Tijani, ministan da ya shafi wato communication, innovation da digital economy, shi yake jagoranta wannan initiative din. Kuma ana son mutanenmu a ce sun yi applying sosai saboda su masu amfana.
So an fara applying ne yanzu?
Abubuwa sosai ƙwarai.
Eh, to ayin kana da kamar mode of applying din zaka iya.
Ko mu ma muna cikin training providers, muna cikin waɗanda muke taya mutane saboda su amfana, saboda su zo gurin mu sai mu ƙara musu ilimi.
So zan so ka kalli masu kallo da kyau, ka yi bayani akan wannan abin cewa ga wata dama da ta zo, wanda misali gwamnati ta shigo da abin, ga sunan event din, ga kaza, ga kuma mutum zai iya tuntuɓa ku domin ya ƙaru da wannan abu.
Na'am. So wata dama ce da gwamnatin tarayya ta kawo, wato 3MTT, shine 3 million tech talent, inda za a yi training ɗin mutane 'yan Najeriya mutum miliyan 3 saboda su iya sana'a da ya shafi harkar kwamfuta da kuma digital economy. Suna zaune a gidajensu ko kuma suna zuwa gurin aiki. Kuma daga nan Najeriya ma za su iya yin aiki a ƙasashen waje. Kuma a biya su da dala da duk sauran kuɗaɗen wayannan ƙasashen.
To wanda yake so ya rijista, ta ina zai fara?
Suna da website 3MTT, da ka je za a gan shi yana nan, za ka iya applying. Yana da kyau a ce gaskiya mutanen mu sun yi applying. Idan duk inda kake da ɗan idea akan kwamfuta, ko da kaɗan ne, to ka yi applying. Sannan kuma akwai courses da suke yi kala-kala daban-daban, kamar su animation, su software development, su product design ɗin nan da muke yi, da product management, da cyber, sorry, da cyber security da cloud computing, duka suna yi. Duk akwai a ciki.
To alhamdulillah, masu kallon mu, an ce laifin daɗi karewa. Kuma kun ji yadda muke tattaunawa da Ahmad, shugaban kamfanin Innovate Lab, kuma alhamdulillah kun ji yadda ya bamu abubuwa sosai da suka shafi ilimin kwamfuta, wato na'ura mai ƙwaƙwalwa. Kamar yadda kuka sani, yau shirin namu mun ɗauko muku haziki ne kuma ƙwararre, wanda in Allah ya da in mutum ya ci gaba da bibiyarsa a kafar sada zumunta shi, zai ƙaru da abubuwa da dama.
Masu kallo, ina godiya da lokaci da kuka bamu. Sannan zuwa ga shugaban kamfanin Tubeless Media and Photography, ina ƙara godiya da wannan dama da kuma aka bani.
Muna godiya. Muna godiya. Alhamdulillah, masu kallon mu, da wannan nake ce muku ku ci gaba da subscribing, ku ci gaba da danna mana ƙararrawa, mu kuma za mu ci gaba da kawo muku haziƙan mutane domin su ci gaba da faɗakarwa da kuma ƙara muku ƙwarin gwiwa da kuma wayar da ku da kuma ƙara baku jajircewa ta yadda za ku ci gaba da samun natsuwa a cikin rayuwa mai inganci.
'Yan uwa da abokan arziki, ku ci gaba da kallon shirin Arewa Talent Show wanda Entrepreneurs Channel take ɗaukar nauyi. Sannan za ku iya kallon shirin ne a cikin YouTube channel ɗinsu mai suna Tubeless Media Concept.
A da wannan nake ce muku assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa.